Ba za ku zama kenan 'yan amshin
Ba za mu zama 'yan amshin shata ba, domin ni dalilin da yasa na gaya maka haka, shi kan shi
Iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahasanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da tashar Bahasan Online TV akan YouTube, Instagram, Twitter da kuma TikTok. A halin yanzu muna a ofis ɗin Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, wato Right Honorable Speaker wanda Allah ya zaɓa jiya aka rantsar da su, inda muka kawo mai ziyara domin mu tattauna da shi na tsawon minti 5 ko minti 10, inda za mu ɗan mai tambayoyi domin ya ansa mana domin amfanin al'ummar jihar Zamfara. Right Honorable Speaker, muna ma barka da shigowa cikin wannan shiri na siyasa a yau. Honorable Speaker, muna so mu ma tambaya dangane da wace irin godiya za ka yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya baka wannan matsayin na speaker, wato mutum na uku a faɗin jihar Zamfara.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko ina maku barka da zuwa, kuma ina godiya a wannan ziyara da kuka kawo mana. Bayan haka ina wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya wanda a cikin ikonsa da hikimarsa da kuma yin abin da ya ga dama ya hukunci a yau ni Honorable Bilyamin Ismail Moriki, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Yamma kuma kakakin majalisa na jihar Zamfara, yau na samu wannan ziyara daga wajenku. Ina masa godiya ƙwarai da gaske, sannan kuma ina roƙon shi da ya kare mu ko kuma ya taimake mu akan ƙudurarmu na kawo canji da ci gaba a jihar Zamfara.
Jiya bayan da Allah ya kaddare aka rantsar da ku, Kun ziyarci His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Har ya yi kira ga gare ku da kuma al'ummar jihar Zamfara cewa lokacin siyasa ya wuce. Kowa ya zo a haɗa kai domin ciyar da jihar Zamfara a gaba, fannonin ilimi, tsaro da sauransu. Ko me za ka ɗan yi mana sharhi kan wannan magana?
Haƙiƙanin gaskiya, bayan kammala bukukuwa na rantsar da 'yan majalisu a jiya, mun kai ziyara a gidan gwamnatin jihar Zamfara inda muka sadu da shi mai girma gwamna na jihar Zamfara, kuma ya tarbe mu hannu biyu. Mun yi maganganu ƙwarai da gaske, domin a kusan tun kafin yau, a duk lokacin da muka zauna His Excellency, wato damuwar shi da kuma ƙudurin shi a jihar Zamfara. A koda yaushe idan kai magana da shi, to abu na farko da zai fara kawowa a gabansa shine jihar Zamfara. Ta yaya zai taimaki al'ummar jihar Zamfara? Ta yaya zai ba da na duk wani goyon ba da taimako akan ya kawo canji da kuma wasu tsare-tsare da za su fidda jihar Zamfara daga cikin wannan bala'i da muke ciki? A hakikanin gaskiya, wannan shi yasa kusan dukkan mu 'yan majalisu muka je muka ziyarce shi, kuma ya nemi wannan haɗin kai gare mu, kuma alhamdulillahi kusan dukkan mu mun taho tare da ƙuduri ɗaya na cewa za mu ba da gudunmuwa gwargwadon abin da za mu iya domin ganin cewa jihar Zamfara ta samu kyakkyawan shugabanci, ta samu kyakkyawan wakilci daga waɗannan ɓangarori, wato na 'yan majalisu 24. Muna da Da His Excellency mai daraja gwamna, kuma muna da tabbacin za mu ba shi goyon baya 100% domin ya tafiyar da ayyukan shi kamar yadda ya ƙudurta, kuma domin su taimaka mashi ganin mun samu nasara akan duk abubuwan da suke a gaban shi na ajandodi da tsare-tsare da suke tattare da shi.
Right Honorable Speaker Honorable Bilyaminu Ismail Shinkafi, tambaya ta kusa ta ƙarshe wadda muke so mu yi ma ita ce, sanin kowa ne ya san 'yan majalisa su ne suke yin doka, sannan kuma su ɓangaren zartarwa suke aiwatarwa. To dama tambayar da nake so in ma ita ce, wa'anne ƙudurora gare ka majalisa in general, ƙudurora da tsare-tsare da kuma shi kan shi shugabancin, wa'anne hanyoyi za ka ɓullo wa'anda suka sha bamban da waɗancan majalisun da aka yi, saboda kaga yanzu majalisa ce ta bakwai yanzu?
Hakikanin gaskiya, shi ai jagoranci da mulki, wato tubalin tabbatar da shi shine adalci. A duk lokacin da jagoranci al'umma, to ka sa a ranka za ka gudanar da adalci gwargwadon abin da za ka iya, ba ka yin 100%.
Gaskiya ne.
Domin ɗan adam kake kuma kana da wannan naƙasu. To amma idan ka sanya wa zuciyarka cewa za ka yi adalci, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Alhamdulillahi, mu ɗan majalisu na jihar Zamfara muna da ƙudurori daban-daban wanda ya kama da ainihin ita kanta doka, kuma za mu duba mu gani duk wata doka da muka samu wadda ba ta daidai da abin da zai kawo ci gaba a jihar Zamfara, to insha Allah za mu duba ta, mu za mu gyara a kanta, sannan mai da ita akan doka wadda za ta ainihin kawo ci gaba da kuma sanya jihar Zamfara a wani bagire wanda za a yi alfahari da ita nan gaba. Mun sani mu majalisu abubuwan da suka rataya a kan mu, ita kanta doka kuma yadda kai magana, sannan kuma akwai abin da ya shafi wakilci wanda al'umma suka turo mu.
Gaskiya ne.
So dole ne mu a wajen tafiyar da doka za mu tabbatar da cewa mun je su kansu al'ummar da suka turo mu, mun saurari ainihin ƙorafe-ƙorafensu ta yadda za su taimaka mana mu gabatar da ainihin dokoki waɗanda za su taimaka masu. Akwai abin da ake kira oversight, wato idan shi kan shi Excellency ya ba da aiki ko kuma ya ƙudurta akan yin wani abu, so ta yaya za mu ganin cewa an tabbatar da wannan? Dole sai mun bi, kuma za mu yi shi akan ƙa'ida, kuma za mu yi shi akan duk wani wanda in dai wakiltar jihar Zamfara ke ko kuma yana holding ɗin wani a ofis na jihar Zamfara, to in dai har al'umma yake wa, to lalle lalle za mu tabbatar da cewa abubuwan duk da an ka sanya a wannan ofis nashi ya yi shi kuma al'umma su amfana da shi.
Ba za ku zama kenan 'yan amshin
Ba za mu zama 'yan amshin shata ba, domin ne dalilin da yasa na gaya maka haka, shi kan shi His Excellency ba irin waɗancan ba ne waɗanda suka gabata. Da irin wannan ra'ayi gare shi, to mu ma zan yi adopting ɗin irin wannan ra'ayi. Idan ya kawo mana, mun san yadda ake misali, za a iya cewa to ba abin da za a yi don haka ga ba ma buƙatar wannan. Wallahi mu muna da wannan abun a zuciyarmu na ba wai a zo a ce mana za a yi kaza ba, ga namu a zo mutum ya je abin da ya ga dama, ka gane ai, ya je abin da ya ga dama, sannan saboda mu ya riga sallan ɗan majalisa ba mu da a lokacin, mu ba mu da a yanzu, amma muna mai tabbatar maka ba wannan abin muke jira. Za mu tabbatar da cewa mun yi abin da zai taimaki shi kan shi His Excellency, sannan zai taimaki jihar Zamfara, domin sai mun bi mun tabbatar da wannan abin da aka ce a yi an yi shi. Shin ta yaya aka hinda wannan kuɗi, ta yaya aka kashe su, shin abin da aka yi ko kuma abin da aka ce a yi domin al'umma, shin ya kai ga al'ummar nan ko ba? Wannan muna da tabbaci, kuma shi His Excellency ya san da wannan, kuma za mu taimaka mashi 100% domin ganin cewa duk wanda ya sa ya aiki a'a bai aibata kansa ba.
Kamar yadda ya bashi wannan amana, za mu taimaka mai ganin cewa shi wannan ɗin ya tabbatar da wannan amana da aka bashi.
Right Honorable Speaker, duba da ƙarancin lokaci, a ƙarshe wani irin kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara domin su
Kira na da al'ummar jihar Zamfara, ina son in haɗa su da roƙo, sannan kuma don girman Allah al'ummar jihar Zamfara su kasance masu haƙuri. Mun sani muna cikin wani yanayi wanda a tunanin wasu yau bai wuce sati 3 da rantsar da His Excellency ba, amma so suka yi abun da ya faru ko kuma aka yi ƙirƙira shi shekara 10 ta gabata yau an kawar da shi. To dole ne sai mu al'umma mun yi haƙuri, sannan kuma mu yi addu'a.
Ɓanna kenan,
ɓanna an riga an yi ta. So don haka ba yadda za a yi ɓannan da aka yi shekara 10 da wani abu da suka gabata a ci yau cikin kwana 20 ko sati 3 a ce an kawar da ita, bai yiwa. Don haka muna neman al'umma su mana uzuri. Insha Allah, in Allah ya yarda, lokaci ƙanƙani wannan ƙudurar namu za su cika, abin da His Excellency yake a zuciyarsu zai tabbata a jihar Zamfara. Don haka abin da muke buƙata gare su addu'a, su gaba da mana addu'a, a kar su ga kasawan mu ko kuma mun gaza ko kuma har yau ba mu yi ba. Dan akwai masu yawan magana har yanzu ba mu yi. A'a, idan suka ci gaba da haka to sai a inda ba a so, amma in suka yi addu'a, Allah subhanahu ta'ala zai amfani da addu'a su, sai ya taimake mu kuma da muke jagorancin su akan ayyuka na alheri ko kuma inda za su taimaka mana a jihar Zamfara baki ɗaya.
Muna a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Right Honorable Speaker Honorable Bilyaminu Ismail Moriki. Sannan kuma a madadin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo muku, Zayyano Jarumin Tudun Wada da kuma ni Bello Sani nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online.